Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka kammala tafsirin aya ta 139. Da yarda Allah yau za mu tashi ne akan aya ta 140, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa am taquluna inna Ibrahima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kawo muna irin maneuvers, kauce-kauce da Yahudawa suke yi na dai kada a yarda da Allah kuma kada a yarda da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su dai a koyaushe ƙoƙari suke su kawo wani hanzari, su kawo wata shubuha wadda za ta hana ma mutane gaskata manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka yanzu sai suka waiwayo, tunda an doke su da hujja ga dukkanin abubuwan da suke kawowa, to sai suka sake biyowa da sabon shubuha. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake mai musu da raddi, yake musu inkari, ya ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. Yace kuna cewa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman da Annabi Isma'il da Ishaqa da Yaqub da al-asbat su ne annabawan Banu Isra'ila da aka yi ta aikowa, wannan ya maye wannan, wancan ya maye wancan, sai su kasance ga baki ɗaya dai jikoki ne ga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Shin kuna cewa waɗannan annabawan kanu hudan sun zamo Yahudawa au Nasara ko kuma Nasara? Kuma wata sabuwar hanya da kuka hudo da ita, domin annabi na kira zuwa ga musulunci. Sai suka ce to ai ka ce kana bisa tafarki Ibrahim, shi ko Ibrahim da ma 'ya'yan shi Isma'ila da Ishaq da jikan shi Yaqub, sannan da al'asbat annabawan Banu Isra'ila ga baki ɗaya sun kasance Yahuda da Nasara. Kai ko kana kira ga musulunci, ashe addinin ku ya bambanta. Su suna kira zuwa ga Jewism da Christianity, kai kuma kana kira zuwa ga al-Islam, kuma kana iddi'ai kana cewa kai kana bisa tafarki Annabi Ibrahim. Malamai sun ga ce wannan amɗin ta zo ne lil idrab, sai dai ba idrabi na ibtali ba, idrabi ne wannan na ainihin iltifat. Wato yanzu ku kuna cewa ya ku Banu Isra'ila, ya ku Yahudawa da Nasara, kuna cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne ko ba Nasari? Shi ma Annabi Ismail a haka, Annabi Ishaq a haka, Annabi Yaqub a haka, sauran annabawan Banu Isra'ila duka a haka. Kuna faɗin haka? To ai gaskiyar lamari Yahudancin ma da Nasaranancin da baya kuka ƙirƙiro waɗannan kalmomin. Ko da Annabi Ibrahim ya rayu babu ma wata kalma wadda ake kira Yahudanci, babu wata kalma wadda ake kira Nasarananci, babu wani addini da ake kira Jewism, babu wani addini da ake kira Christianity. Daga baya aka ƙirƙiro shi. Sannan kalmomin kun ƙirƙiro su ne, kun jefa su a cikin Injila. Kalma ta Christian Ta fito sau uku a cikin Injila kacal. An ambaci wurin a Book of ainihin Act, shine Book of Act ko Sura ta 11 aya ta 26, da ainihin littafin Act Sura ta 26 aya ta 28, da Sura ta Peter aya ta 4, su abin nan littafin Peter Sura ta 4 aya ta 16. Idan muka ɗauki King James Version kenan. Idan muka ɗauki wani version kuma kun ƙara kalman sau biyu, ta zama sau biyar a cikin Bible, domin ƙara suke yi. Inda duk an ka ce believers sai su cire sa Christian. Haka suke yi, suna cire kalmar believers, masu imani, muminai, sai su sa Christian. A wancan bugun na Bible sau uku ta fito. Aka zo aka sake bibiyar Bible ɗin, aka yi mai gyaran fuska, aka ƙara biyu. Kaga littafin da ake ma gyaran fuska, shi kuma Alƙur'ani ba a taɓa mai shi gyaran fuska ba. Yana nan yadda yake tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a furfura ko da harafi ɗaya a cikin shi ba. To gabaki ɗaya idan aka ɗauki King James Version aka diba cikin New Testament, za a same shi ya zo sau uku kacal sunan na Krista. Kuma wannan kalmar ta Krista an ƙaƙaro ta ne bayan wucewar Annabi Musa ma alaihi salatu wassalam. Cikin littafi bayan wucewar kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Malaman tarihi na Kirista sun tabbatar da ko da Annabi Isa ya bar duniya, Allah ya ɗauke shi ya je da shi sama. Ko da ya bar duniya ba a ma san wata kalma Christianity ba. Sannan ba a san abin da ake kira Kirista ba. Sannan duk da coci ba a sani ba. Ka zagaye Bible from A to Z, babu ma kalman coci ciki kwata-kwata. Daga baya na aka ƙirƙira waɗannan kalmomin, kuma gashi an dawo ana jingina su zuwa ga Annabi Ibrahim, wanda tsakanin Annabi Ibrahim zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗaruruwan shekaru ne, ko kuma mu ce dubban shekaru. To ya za a yi kalmar da sai bayan wucewa Annabi Isa aka ƙirƙiro ta, sannan a ce kuma Annabi Ibrahim shi da ya bar duniya sama ga shekara 2000 aƙalla, balle idan za a ɗauki gaskiyar ma zai kai shekara 6000 da wucewa sa'an nan ne Annabi Isa ya zo. To ko Annabi Isa sai bayan wucewa ta aka ƙirƙiro kalmomin. Don haka Allah ya ce wa ma unzilatit tauratu wal injil illa min ba'dihi. At-taura da injila ma ba a saukar da su ba sai bayan wucewa Annabi Ibrahim. Afala taqilun? Sannan kuma ku da ku ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, waɗannan su ce a'a ba Nasari ne, Annabi Ismail ma haka, Annabi Ishaq haka, Annabi Yaqubu haka, sauran annabawan Banu Isra'ila ma haka. To idan kun faɗi haka, ku kawo inda yake rubuce cikin Bible cewa gashi an ce Ibrahim is a Jew, ko kuma Ibrahim is a Christian, ko Ishmael is a Jew, ko Ishmael is a Christian, ko Isaac is a Jew, ko Isaac is a Christian. Even Moses inda aka ce is a Jew, ko Annabi Isa ma Jesus inda aka ce he is a Christian, ku kawo guri, ku kawo ga Bible nan ga hannunku. Sai ka lalaba from A to Z na Bible, babu inda aka ambaci haka. To sun fi Allah sani ne? Da shi Allah bai zo da abu ba su su zo da shi. Tunda sun tabbatar da cewa wahayin Allah ne, littafin Allah ne suke rungume da shi. To Allah bai zo da abu ba kai ka zo da shi, kafi Allah sani kenan. Allah maɗaukin sarki ce kul ka faɗa musu a antum a'lamu amillah, shin ku kuka fi ilimi ko ku Allah? In Allah ya fi ilimi to Allah bai faɗi haka ba. In ko ku kuka fi ilimi sai ku yi bayani ku ce ai don Allah bai sani ba ne shi yasa ku kuka sani yanzu sai kuka Ƙara ilimin sama ga ilimin da Allah yake da shi. Kaga anan sai aka doke su, ba su da wata ansa da za su bayarwa. Allah dai ya saukar da littafin Attaura, bai faɗi cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, bai ce ba Nasare ba ne. Haka ma duk sauran annabawan da aka lissafa cikin wannan ayar, a Attaura da Injila babu inda aka ambaci ɗaya daga cikinsu aka ce ba Yahude ne ko ba Nasari. To su sun fi Allah sani, don shi na sai suka ce Yahudawa ne ko kuma Nasara. Kun ga wanda wannan ba ƙaramin dokewa ba ne aka yi musu da hujja. To ƙarƙashin haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to bari in faɗa muku wannan maganar, in kun santa ma, in ba ku sani ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ولم يك من المشركين.
Ko kuma ma kana min al-mushrikin da ko wa ma kana yake. Allah Maɗaukakin sarki ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai zamo ba Yahude ba, wala nasraniya, haka ma bai zamo Kirista ba. He is neither Jew nor Christian. Shi ba ba Yahude ba ne, haka ma ba Kirista ba ne. Walakin kana hanifan, sai dai shi ya kasance wanda ya kaushe ma kowa duniya ya bi tafarki na Allah. Musliman, kuma musulmi ne. Idan ana son a san musulmi ne, a ɗauka original text na Bible, a ɗauka original text na Bible in Hebrew language, wanda yake rubuce yaren Hebrew. Dalilin da yasa suka ƙi bari Bible, kamar yanzu Ƙur'ani gashi da Larabci yake ko? Kuma ya zagaya ko ina da Larabci. Ko da fassara shi za a yi, sai a rubuta Larabci gefe ɗaya, a fassara da Hausa ko da Turanci ko da wani yare a gefe ɗaya ko? To su sai aka riƙe yaren Hebrew, Bible ɗin ga harshen shi wanda yake na Hebrew, sai aka ɗauke shi aka ɓoye, sai aka riƙa fassarawa. Wajen fassara sai aka yi abin da aka so. To a ɗauko original text yadda yake asalin asali ne cikin yare ne na Hebrew, a ɗauko shi a buɗa a gani, za a ga gashi ne Annabi Ibrahim an ce musulmi ne, ko babu shakka haka yake. Sun tabbata, akwai malaman Kirista da dama da sun ka tabbatar da cewa tabbas Annabi Ibrahim musulmi ne. Ina aka karanci musulmi ne? Suka ce ba ma a Alkur'ani ba, a Bible na aka faɗi aka ce musulmi ne. Sai dai idan sai su ce believer, sai su fassara shi, wani ya ɗauka ya fassara cikin fassara, wani ya fassara fassara, har ma'ana ta ɓace. To amma a ɗauko asalin littafin a duba, Allah ya ce kana hanifan, ya zama wanda ya kauce ma fahimtar kowa, ya yi zamani da masu bauta ma gumaka da taurari, duniya kowa da addinin da yake yi wanda ba na gaskiya ba, ya kauce ma kowa, har iyayen shi bai bi su ba, ya bi tafarki na Allah, ya kasance musliman, musulmi. Wa ma kana minal mushrikin, bai zamo cikin masu shirka ba, bai zamo cikin masu haɗa Allah da wani ba. To bisa ga wannan abin bai musu daɗi ba, suka ga cewa lalle lalle idan aka ce a ci gaba da iri wannan jayayyar, to musulunci zai samu nasara. To a yau sai suka yi metamorphosis, sai suka canza salo, suka ce eh, to sun yadda da Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasari ba ne, haka ma Ismail, haka ma Ishaq, haka ma Yaqub da sauran annabawan Banu Isra'ila. Sun yadda da cewa ba Yahudawa ba ne, ba Nasara ba ne. To amma abin sani kawai ma annabawan ma ƙarya ne, ba a ma yi su ba, tatsuniya ce kurum aka ƙirƙiro.
Yanzu shine da'awar da suke, sabuwar da'awar da suke yi. Akwai wani profesa wanda ake kira Ronald Handel, professor ne na Hebrew Bible and Jewish Studies. Bible ɗin na ainihi ne, na ainihi ne na Hebrew. Da ya buɗa cikin Bible ɗin ya ga cewa Annabi Ismaila an ce musulmi ne, Annabi Ishaq musulmi ne, Annabi Yaqub musulmi ne, Al-Asbat annabawan Banu Isra'ila gashi kalma ta fito musulmi ne duka gabaki ɗayansu. Abin ya bashi tsoro, kuma Annabi Ibrahim musulmi ne. To shine ya fito ya ce kai, shi yana ganin ma it is time na a faɗa ma duniya cewa ma labarin Annabi Ibrahim ma ƙarya ce, ba amma yi wani Ibrahim a duniya ba, ba a yi Isma'ila ba, ba a yi Ishaqa ba, ba a yi su ba duk. Don me ya ɗauki wannan matakin? Domin kada ya yi imani da Allah, kada ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda dai an doke su sun gano cewa lalle Annabi Ibrahim kana hanifan musliman, to da ko su yi imani gwamma su yi musu, to ba su ma yarda da shi ba. Don haka yanzu akwai community suna da mutum ya fi mutum miliyan 100 waɗanda suke bisa wannan fahimtar ta cewa ba amma yi Annabi Ibrahim ba, wani ne kawai ya zauna ya ƙaƙara tatsuniya, ya ƙirƙira sunan, ya ce wani mai suna Ibrahim, sai aka rubuta aka sa cikin Bible, Bible ma ƙarya ne. Aka da aka rubuta aka sa cikin Ƙur'ani, shi ma Ƙur'anin ƙarya ne. Aka zo mutane suka yi ta tafiya a haka. Ku duba don kada su yarda da gaskiya, ku dubi yadda suke ta. Don shi ne Allah maɗaukin sarki ke tabbatar ma musulmi, wallahi Yahudawa dai da Nasara ba za su bi Allah ba. Musamman Yahudu ba za su taɓa yadda da Allah ba. Don haka kada ka taɓa tunanin wai akwai wani abu da za ka yi musu su yi imani da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce afatat ma'una an yu'minu lakum.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce afatat ma'una, ya ku al'ummar musulmi, kuna kwaɗayi, kuna zato, kuna tsammanin an yi uminu lakum, waɗancan mutanen su yi imani gare ku, su gaskata Alƙur'ani kuma su gaskata sunnar Annabi, kuna tsammanin su yi haka su dawo su zama musulmi? Wa qad kana fariqun minhum, alhalin kasancewar wani ɓangare daga cikinsu sun zamo yasma'una kalaman lahi, suna jin zancen Allah, wanda aka yi fassara biyu a nan. Sun kasance ana karanta musu littafin Attaura, suna jin zancen da Allah yake faɗi a cikin Attaura ko? Haka ma sun zamo suna jin zancen Allah lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗibi Bani Isra'ila ya je da su, suka ji zancen Allah da kunnuwansu ba tare da tafinta ba. Allah na magana suna ji. Da aka kammala, wanda ya ji maganar Allah ya ce bai yi imani ba, ya ce to ai shi zance ɗaya ji Allah na yi, bai ga Allah ba. Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah fili da fili. Nan take tsawa ta kan musu, suka faɗi suka mace. Sun mutu mutuwa wadda ake kira mutuwa. Sannan sai Allah ya sake tayar da su kuma. Bayan ya mutu an tayar da shi kuma, ya batu imani? Ya ce ba zai yi imani ba. Kana tsammanin wannan akwai kalman da za ka faɗa mishi ya yi imani? Akwai abin da za ka gwada mishi ya yi imani? Ko wanda Annabi Muhammad ya zo ya yi ta karantarwa dare da rana ya kasa ya gane musulunci, kana iya ganar da shi musulunci? Kafin Annabi iya karantarwa ne? Ka kalle da Annabi Musa ya ta tashi faɗi da su, da su fa aka tsallaka ruwa. Annabi Musa ya sa sanda ya bugi ruwa, ruwa suka fitar da hanyoyi 12.
Annabi Musa ya tsallake ruwan tare da su. Fir'auna ya zo ya nutse cikin ruwan, gaban idonsu aka yi, tare da su aka yi. Annabi Musa ya bugi dutse, dutse ya riƙa bugowa da ruwa, suna shan waɗannan ruwan. Dutse ne malamai suka ce wanda kake wanda mai ɗan wani faɗi haka, ana ɗaukar dutsen, sai a tallabi dutsen azabi saraƙumi. Idan kuna jin ƙishirwa sai a sauke, sai a buɗe ƙyallen da aka lulluɓe dutsen da shi, sai ku shafe daidai gefen da an ka don ido 12 ke gare shi na ruwa, inda duk an mashayar ku nan za ku sha ku. Gida-gida ne, Yahuda gida 12 ne, kowane gida da nasu idon ruwa, daidai inda idon ku yake sai ku zo ku sha nan. Da dai sauran maganganun da malaman tafsiri suka yi, Allahu alam. To waɗanda aka yi ma haka, sannan aka riƙa saukar musu abinci daga sama. Kana zaune ɗaya abinci ya sauko, soyayyen ɗan abin ga ɗan tantabara haka ya sauko da zuma mai sanyi daga sama, su ɗiba su sha. Sannan in kana tafiya ka ga girgije na maka inuwa domin kada ka wahala cikin rana. Haka aka riƙa yi musu. Aka gwada musu abubuwan ban mamaki daban-daban. Aka tayar da matacce cikinsu, ya tashi ya magana gaba idonsu. Amma kuma aka ci ya batun imani, suka ci ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Duk abin da ka gwada mana na imani, wallahi ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah fili da fili. To akwai abin da za ka yi ba irin wannan imani? To an doke su da hujja, an ce Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. A ɗauko Bible ɗin in Hebrew language, a ɗauko shi a duba za a gani. Suka ce a'a, lalle cikin Bible ɗin ma an rubuta musulmi sun gani. To amma ba za su yi imani da Bible ɗin ba, sun ma gane Bible ɗin shi ma ƙarya ne. Abinda a gaskiya ba ma yi Annabi Ibrahim ba, ba a yi Annabi Musa ba, ƙarya ce kurun ta ɗan Adam ya zauna da tatsuniya. Ita kenan ce aka zauna aka yi, amma babu Annabi Musa, babu annabi, babu wani annabi da aka yi. Mutum biri ne, biri ya zama kaza, kaza ya zama kaza, suka ci gaba da wannan tatsuniyoyin nasu. Don haka mu dubi yadda suke, sun ƙi su ba da gaskiya, tare da cewa kuma sun san Annabi Muhammad kama ya arifu na abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Da dai matsala ba su yi, ba su da niyyar biye shi. Lokacin da aka fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi a kogon Hira, awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawmi. An fara mishi wahayi ne da mafarki mai kyau. Idan ya kwanta ya yi bacci sai ya mafarki kyakkyawan mafarki. Ya zamo bai ganin wani mafarki hatta ja'at misla falakis subhi, har sai ya zama gaskiya kamar falaki na asuba. Ana haka summa hubbiba ilaihi al-khala, sai aka ƙawata mishi, aka soya mishi cikin ran shi son kaɗaituwa, ya zan ya kawaitu bai tare da mutane. To sai zama yana zuwa kogon Hira. Fakana ya khalu bi gari Hira, yana zuwa can kogon Hira yana kaɗaituwa tai, yana ta hannusi. Wata ibada ce, sai ya kwashi guzuri wajen matar shi Nana Khadija. Idan ya kwashi guzurin sai ya je da shi can dutsen wannan kogon na Hira, sai ya zauna ya yi ibadoji kamar itikafi ne na wasu kwanaki ta abudul layali zawatil adadi. Idan guzurin shi ya ƙare, sannan sai ya sake dawowa gida, ya sake ɗaukar wani guzuri ya koma ce ya zauna, hatta ja'ahu al-haqqu wa huwa bi gari Hira'in, har sai da gaskiya ta zo mishi alhali yana cikin wannan kogon na Hira. Faja'ahu al-malaku, ya ce mala'iki ya zo mishi. Mala'ikin nan da ya zo mishi shine mala'ika Jibril. Yace fa akhazani fa ghattani, ya riƙe ni ya shaƙe ni, hatta balaga minni al-jahadu, har sai da wahala ta Kai makura gare ni. Sun ma'arsalani, sannan ya sake ni. Faƙala ikra, ya ce yi karatu. Qultu ma ana biqari, ban iya karatu ba. Fa akhazani saniya, fa akhazani fa gattani saniya, ya riƙe ni ya shaƙe ni shaƙa ta biyu, wadda ta biyu ta fi ta farkon. Hatta balaga minni aljihad, har sai da wahala ta kai makura gare ni. Thumma arsalani, sannan ya sake ni. Fa qala iqra, yi karatu. Nace ma ana biqari, ban iya karatu ba. Yace fa akhazani salisa, fa gattani salisa, ya riƙe ni ya shaƙe ni karo na uku. Hatta balaga minni aljihad, har sai da wahala ta kai makura gare ni. Summa arsalani fa qala iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Har zuwa aya ta 5 wannan surar aka sauka mishi wannan wahayin. Yace yana saki ne ya faɗa mishi waɗannan ayon, sai annabi ya rugo yayyo gida. Tarjifu fu'aduhu, zuciyar annabi tana kaɗawa. Yana shigowa gida cimma na da Khadija, yace zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Khadija ta lulluɓe shi. Can falamma zahaba anhu rau, lokacin da tsoro ya gushe gare shi, annabi ya miƙe ya ce ya Khadija inni khashitu ala nafsi, ina ji ma kaina tsoro fa, kada wani mugun abu ya zan ya same ni. Tace kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Tace wallahi Allah bai bakanta maka har abada, innaka latasilur rahima, kai kana sadar da zumunci, wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyi, wa taqri'u daifa, kana saukar da baki, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana taimako ga masibu na gaskiya, wa taf'alu kaza wa taf'alu kaza. Ta lissafa mishi ayyukan da yake na alkhairi. Tace wallahi la yukhzika Allahu abada, tun da kake tsaye ga wayan ga ayyuka na alkhairi Allah bai wulaƙanta ka, bai bakanta maka har abada. Ta ce amma bari zo mu je. Sai ta je da shi zuwa ga ɗan ɗan aminta Waraqatu ibn Nawfal bin Abdul Uzza, wanda yake yayi addinin nasarananci fil jahiliya ko? Sannan ya kasance yana karatun littafin Bible bil Ibraniya, da yaren nan na Hebrew, original language na Bible. Da shi ya san ainihin kalmomin da suke cikin Bible. Sannan Hebrew and Arabic, da Hebrew da Larabci yaruka ne waɗanda suke da kama matuƙa. Yana da wahala duniya ka samu yare biyu masu kama da juna kamar Hebrew da Larabci. Don haka ya kasance ya iya karatun Bible da Hebrew. Ana ɗaukowa kai zaɗen ɗan uwanka nan, kaji kaji abin da ya gani cikin kogon Hira, kaji kaji abin da aka ce mishi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kaji abin da aka faɗa mishi. Waraka ya dibi annabi ya ce wallahi wannan shine annamus, mala'ika mai zuwa da sirri wanda ya sauko ma annabi Musa da wahayi. Ya ce ya laitani kuntu jaz'an, ya kai cuna ina ma a ce na kasance saurayi. Yake cewa iz yukhrijuka ummuka, lokacin da al'umma ka za su kore ka da wannan garin. Annabi ya mamaki, ni da ake so a garin Makka aka amince ma, ake marari, ake girmama ni, a ce za a kore ni. Ya ce awa mukhrijiyahum, su mutanen na Makka su za su kore ni. Sai waraka ce mai ayya, ya ce ai lam ya'ti ahadun bi misli ma ji'ta bihi qattu illa udiya. Wani bai taba zuwa da kwatankwacin abin da ka zo da shi ba da ɗai ga tarihin ɗan adam face sai ai mishi adawa. Ya ce ya kai cuna a ce na kasance ya saurayi cikin kwanakin ka, ya ce da na taimake ka taimako wanda yake mai ƙarfi. To sai gashi waraka bai rayu ba, bai daɗe ba, Allah ya karɓi ran shi. To waraka kun ga ya karanta Bible, kai tsaye daga karanta Bible ya gano Annabi Muhammad manzon Allah ne ko? To su ya aka yi suka kasa ganewa, su da Bible ɗin nasu ne ga hannunsu yake. Shi da Balarabe ne fa ta yi koyon karatun yayi, ba harshen shi ba ne. To su da yake harshen su, ya aka yi ba su san Annabi Muhammad ba? Wallahi sun san shi kama ya arifuna abna'ahum.
Wannan ya faru a garin Makka lokacin da Abu Talib ya ɗauki Annabi ya tafiya da shi ƙasar Sham ko? Domin fatauci. Suka wuce malamin nan da na saba ma kissa shi, babu buƙatar tsawaitawa. Suka haɗu da shi. Malamin yana ba Yahudawa karatu, babban malami mai daraja cikin Yahudu. Yana hango Annabi Muhammad tun daga nesa cikin jama'ar Larabawa, ya gano Annabi Muhammad ne. Saboda yanda aka suranta shi cikin Bible, gashi ya gan shi ga fili. Tashi kawai ya miƙe. Taron Yahudawa, makaranta ta cika, duk inda ka diba ɗan mutum ne. Aka ga malamin nan mai natsuwa ya miƙe cikin gaggawa, yana takin mutane, yana tsallaka kanun mutane, sai da ya wuce su ga baki ɗaya, ya ratsa Larabawa. Larabawa lokacin ma ƙazantarsu ake gani, ba a girmama su. Ya riƙa bubbuɗa su, ya riƙa bubbuɗa su, sai da ya kai ga Annabi Muhammad. Sannan sai ya riƙo hannu Annabi Muhammad ya ɗaga shi ya ce, "Haza sayyidul alamina." Wannan shine shugaban talikai. Haza sayab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Wannan Allah zai aiko shi rahama ga talikai. Ya kai wannan malamin ya gano Annabi Muhammad, su ba su iya sanin Annabi Muhammad ba. Wallahi sun san shi, ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum. Ya aka yi Najashi ya gano Annabi Muhammad manzon Allah ne? Sarkin Habasha, ana cikin fada ta sarkin duniya ga baki ɗaya lokacin. Shine basarake mafi ƙarfi lokacin a duniya. Su ne super powers of the world. Kuma shine babban sarkin Kirista na duniya, Najashi. Wannan Najashi ɗin, Ja'far bin Abi Talib ya buɗe Suratu Maryam yana karanta mishi. Bai gushe ba yana karatunta, da Najashi da manya-manyan Kirista, masana addinin Christianity, masana Old Testament da New Testament, dukkaninsu sai da suka jiƙa littattafansu da hawaye. Dukkaninsu sai da suka jiƙa littattafansu da hawaye. Ya ce, "Wallahi wannan shine manzon nan da Musa ya yi bisharar zuwan shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq." Ya aka yi Najashi da shi da 'yan majalisar su suka gane haka? Ya aka yi Herakal azim Rum, sarkin Rumawan duniya, Herakal ya iya ya gano cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne? Yana nan cikin Sahihul Bukhari, asahu kutubil musannafa. An ɗauki sarkin Makka kamar an jawo ƙaramin yaro, aka zo da shi cikin fadar sarkin duniya ko kuma babban basarake cikin sarakunan duniya. Aka tsayar da shi, aka yi mishi tambayoyi game da Annabi Muhammad. Bai gushe ba Herakalu yana yi ma sarkin Makka tambaya, lokacin sarkin Makka bai musulunta ba. Bai gushe ba yana mishi tambayoyi game da Annabi. Wallahi sai da ya tabbatar da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ya ce, "Idan amsoshin da ka bani gaskiya ne, to ba da jimawa ba manzon nan zai mallaki wannan fadar tawa, zai mallaki bagiren takalma na waɗannan." Ya tabbatar da cewa wallahi Annabi Muhammad manzon Allah ne. Shi Najashi, tuni Abu Dawud ya zo da hadisi cewa nan take ya buɗe baki ya ce, "Na shaida babu macancancin bauta face Allah, kuma na shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne." Don shi ne ma da ya mutu babu Annabi sallallahu alaihi wasallam na garin Madina, Najashi na cikin ƙasar Ethiopia, nan cikin Afirka. Mala'ika Jibril ya bashi labari Najashi na can ya mutu. Ba a ko sai ya musulunta ba, ba ya mishi sallar gawa ba, aka ɗauke shi aka yi mishi jana'iza irin ta Kirista, aka kai shi makabartar Kirista aka rufe. Annabi ya miƙe garin Madina babu gawa, ya yi ma Najashi sallah. Ya ce, "Ku tashi." Ya ce, "Mata fikumul yawm," a wata ruwaya minkumul yawm rajulun salihun, wani mutumin kirki ya mutu a cikin ku yau, ku tashi mai mishi sallah. Aka tashi aka yi sahuhuwa babu gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limanci sallah, aka yi ma Najashi sallah, alhalin kasancewar Babu gawa, salatul ga'ibi kenan. Don haka wallahi da yawansu sun sa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Idan ba su san Annabi Muhammad manzon Allah ba ne, ya aka yi Abdullahi bin Salam ya gano Annabi? Ya aka yi Abdullahi dan Salam ya gano Annabi? Lokacin da Annabi ya hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina, nan take Abdullahi bin Salam ya gano cewa manzon Allah ne. Ya aka yi ya gano? Har ya ce, ya Rasulullahi, mutane na mutane ne makaryata. Nan take sun yi musun abu. Ya ce, yanzu zan laɓe cikin ɗaki, sai ka kira su ka tambaye su wane ne Abdullahi ɗan Salam, ka ji me za su ce maka. Ya laɓe, Annabi ya sa aka tara Yahudawa, ya ce wane ne ɗan Salam? Suka ce ai Abdullahi ɗan Salam babban mutum ne, ɗan gidan manyan mutane wanda ya gara mutunci. Suka ta koɗa shi. Ya ce to ya kuke ganin in Abdullahi ɗan Salam ya musulunta? Sun ka ce Allah ya tsare shi. Me gama Abdullahi ɗan Salam da musulunci, me gama kifi da kaska. Sai Abdullahi ɗan Salam ya kasa ya jure, sai ya buɗe labule ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yana faɗin haka suka ce kai, ai kuskure muka yi ɗazu, shari ne ɗan shari. Ai Abdullahi ɗan Salam mugu ne, ɗan mugun gida wanda bai gado arziki ba, ɗan matsiyata. Ya ce kaje da na faɗa maka. To Annabi Ibrahim da suka gano musulmi ne, me suka ce? To babu ma shi gaba ɗaya, ba ma yi Annabi Ibrahim ba ko? Yanzu a wannan fahimtar shi ake ta yaɗawa, ba a yi Annabi Ibrahim ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Salmanul Farisi ibn al-Islam ya yawon duniya. Ko da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Salmanu bai kasa shekara 300 a duniya ba. Yawon neman Annabi Muhammad ya yi tun gabanin a haifi iyayen Annabi ma yake yawon neman Annabi. Malaman coci, idan ya zauna wannan coci a yi mishi wasici, in ajalin wannan malamin ya zo sai ce to ka je ƙasa kaza akwai malami kaza, shi ma ya mishi wasici. Haka ake ta tafiya. A ko'ina ana karantar da shi Annabi Muhammad. Na ƙarshe ce to yanzu Annabi Muhammad ɗaya rage. Ya ce zai fito garin da yake akwai itacen dabino, a can zai hijira ya koma. Salman ya ce to ya zan isa garin? Sai aka gama shi da wasu su kai shi garin Madina, suka sayar da shi suko suka yi yadara, aka sake sayar da shi har ya faɗo kuma garin na Madina. Yana garin Madina yana da wani ubangida mai mugun hali. Ubangidan nan na gana mishi wahala. Yana gona yana noma, sai ya ji an ce ga wani manzocin ya yi hijira. Ran da ya zo ya bincika ina manzon yake, aka gwada mishi shi. Ya ɗibi sadaka ya ba Annabi. Annabi ya ce mu ba mu cin sadaka. Ya ce to ɗaya. Ya ce manzon an faɗa mini cewa bai cin sadaka. Ya lalabe Annabi. Akwai stamp da Allah ya buga ma Annabi na manzanci, khatimun nubuwa. Ya lalaba ya ji wannan stamp ɗin ga kafaɗar Annabi. Haka ya misalta ya gano cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Nan take ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Annabi ya ce to menene sunanka? Ya ce Salmanu. Ya ce eh. Ya ce dan wa? Ya ce dan Islam. Shi yanzu ba baban shi ya haife shi ba, musulunci ya haife shi. Don haka mai son ya ga ɗan da musulunci ya tsuguna ya haifa, to ya dibi Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi, dattijan musulunci kenan. Yana cikin waɗanda aljanna ma kuka take tana shauƙi, ya Allah, yaushe su Salmanu za su shigo ni aljanna? Marmarin take masu Salmanu su zo su shige ta. So kaga su Salmanu su kan ba su ɓoye gaskiya ba ko? Haka zalika Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin Al-Musnad, hadisi na 22,981.
Yana cikin Majma'u Zawa'id na Alhafiz Al-Haythami, hadisi na 13,116. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labarin sababiyyar musulunci shi. Ya ce wata rana na ɗauko haja na shigo da ita garin Madina zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na zo bayan na gama sayar da hajata, sai na ce ina jin labarin wani da ake cewa yana da awar annabta a cikin garin nan. Ya ce zan je in saurari kalamai ne in ji wai menene yake faɗi. Ya ce na kama hanya, na yi tambaya, aka ce min ga inda zan bi in isa in cin mishi gida. Da haka na kama hanya, ina kan hanya ban kai ba sai gashi na yi kicibis da shi. Da ganin shi sai na gane lalle shi ne. Tare da shi kuma akwai Abubakar da Umar. Ya ce muka na haɗu da su, ya ce sai kawai na shiga cikinsu na bi su. Muka zama mu huɗu kenan. Manzon Allah, Abubakar da Umar, sannan gani ko? Ya ce muna tafiya kan hanya sai muka wuce wajen wani Bayahude. Yana rungume da ɗanshi, ɗanshi na ɗaukar rai. Ya ce yaro mai matuƙar kyau, cikin mafi kyawun ‘yan adam da na taɓa gani. Ya ce yaro kyakkyawa yana ɗaukar rai, shi kuma uban yana karatun Attaura yana ta kuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya, ya tambayi wannan mutumin, ya ce billazi anzala Taurata ala Musa, ya kai wannan ba Yahuda, ina gama ka da wanda ya saukar da Attaura akan Annabi Musa. Hal tajidu fi kitabillahi siffati wa makharaji? Shin ko ka samu cikin littafin Allah siffata cikin Attaura, ka taɓa karanta siffata da kuma bayyana ta lokacin da zan fito da inda zan fito? Sai ba Yahudan ne ya kirkiɗa kai, a shi bai taɓa ganin Annabi ba cikin Attaura, bai taɓa karanta ba da ɗai. Yaron nan na kwance yana shure-shure, sai yaro ya ɗago kai ya miƙe, ya ce wallazi anzala Taurata ala Musa, ina rantsuwa da wanda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, wallahi ya ga siffarka cikin Attaura, kuma ya ga lokacin fitowa da garin da za ka fito duka ya sani, yana nan rubuce mun karanta. Sai yaro ya koma nan take, sai yaron ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu Abubakar, ya ce to ku ɗauki ɗan uwanku ku je mu turbuɗe shi. Sai ba Yahuda ne ya riƙe ɗan, sai ya ce ku jaye shi, ku ɗauke ɗan uwanku, domin musulmi ne shi yanzu ko? Domin yaron gabanin ya mutu ɗin, bayan ya faɗi haka sai da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, sannan ran shi ya aji. Ashe kaga sun san Annabi, menene suke yi? Ɓoye gaskiya ko? Shine Allah ya ce to wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wane ne mafi zalunci bisa ga wanda ya ɓoye shaidu wanda yake wurin shi, shaidu na daga wurin Allah? Allah ya shaidan mishi gashi cikin littafi cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, amma ya ɓoye wannan shaidar. Wane ne ya fi shi zalunci? Yau shaidu ko naka ne kai matsayinka ɗan adam, tsakanina da kai na ɓoye gaskiya, ya zaluncin yake? Ƙaramin zalunci ne? To balle shaidu wanda yake tsakanin mutum da Allah. Allah ya saukar a cikin Bible, cikin Attaura, sun karanta amma kuma sun ɓoye, sun take, suna nuna ba su taɓa ganin Annabi ba ma. Sannan ba waɗancan abubuwan da suka faru can da kurum ɗaiɗai ba, a'a, abubuwan da sun ka faru a wannan zamanin ma suna ƙara tabbatar da cewa sun san Annabi Muhammad, sun san Alƙur'ani littafin Allah ne, sai dai ba a son a fito a bayyana ma duniya. Wanda ya fara shiga cikin wata, da ya ji kiran sallah cikin wata, Ya dawo duniya, ya ci ya ji ɗumi cikin wata, bai san harshen da ake magana ba, shi Turanci ya sani. Ya shigo cikin ƙasar Egypt, yana yawo sai ji kiran sallah, sai ya ruga ya ja mutane, ce wannan shine sautin da na ji a cikin wata. Daga ƙarshe har takunkumin yawo sai da aka same shi, ya daina zagaye duniya, domin mai kada ya barbaɗa wannan fahimtar ta yaɗu a cikin duniya, mutane su gano cewa addinin Musulunci gaskiya ne, ana kiran sallah har cikin wata. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma scientific facts ga sunan daban-daban waɗanda suke nuna cewa Alƙur'ani littafin Allah ne haƙƙul yaƙini. Akwai scientific facts ga sunan daban-daban. Ƙarfe wannan da muke amfani da shi mu yi kayayyaki na buƙatocin rayuwarmu, wanda asali gino shi aka yi cikin ƙasa ko? Dukkanin 'yan adam inda aka fito zato ake ƙarfe asali ne cikin ƙasa yake. To sai gashi Alƙur'ani ya tabbatar da cewa asali ƙarfe daga sama yake, kamar ruwan sama Allah ya watso shi cikin rana, Allah ya sa ta huro shi, ya zo ya tuɗe bisa ƙasa. Duk inda ya tuɗa, in an gina za a iya tono shi. Inda bai tuɗa ba, ko an gina ba a ganin shi. Nan Najeriya Ajaokuta ko? Nan Najeriya kun ga muna da ƙarfi, don haka da aka amayo shi ya tuɗo har cikin Najeriya yake. Wa ya taɓa tunanin ƙarfe daga sama aka saukar da shi zuwa ƙasa? To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Tabbas qad bi kulli tahqiqin arsalna rusulana, mun aiko manzanninmu, bil bayyinati, da ainihin shiriya, shiriyoyi waɗanda suke bayyanannu, hujjoji bayyanannu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, ko muka saukar da littattafai tare da su, wal mizana, da ma'auni, kitabu wa sunna kenan. Al mizan yana nufin sunna. Li yaquma nasu bil qisti, domin mutane su tsayu da adalci. Wa anzalna al hadida, muka saukar da ƙarfi, fihi ba'asun shadidun, cikin ƙarfen nan akwai anufin yaƙi wanda yake mai tsanani, ko kuma akwai abin ƙere-ƙeren kayayyakin yaƙi waɗanda suke masu tsanani, wa manafi'un linnasi, da kuma amfani ga mutane. Ma'ana anan wa anzalna hadida, muka saukar da ƙarfe. Kaga ƙarfe saukar da shi aka yi, asali ne ba cikin ƙasa yake ba, ba cikin ƙasa Allah ya halicce shi ba, saukar da shi aka yi. Sannan da aka saukar da shi, ƙarfe yana da element ne, yana da atomic number, sannan yana da mass number, ko ba haka yake ba? Sannan yana da isotopes, ko ba haka yake ba? To sai ga shi ƙur'anin ya fito da atomic number nashi da mass number nashi, saɓanin ƙira'at da aka samu da nambarin na ayon ƙur'ani, kuma sai ga shi ya fito da abin da ake kira isotopes na ƙarfen, wanda sai da aka gano proton, neutrons da electrons na aka iya sanin wannan ko atomic structure. Sai da aka gano yawan protons sannan aka san atomic number, aka san yawan neutrons, sannan aka yi adding neutrons to protons, sannan aka gano mass number, sannan aka ɗauki isotopes Aka samu relative atomic mass. To duka waɗannan calculations ɗin, fara su da ƙari su ga baki ɗaya, ga sunan cikin Suratul Hadid. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya fitar da su. Da wannan ɗai ya isa ya sa su gane menene, wani irin littafi ne Alƙur'ani. Shin littafin wasa ne ko littafin Allah ne? To wallahi sun san littafin Allah ne. Wani malami cikin Yahudu ya ce, "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Da za a ɗauki wannan aya ɗaya a tsaya a yi fidarta, da ya isa ya sa duniya ga baki ɗaya ta koma musulma. Hikimomin da a cikin raƙumi, da za a ɗauke su, da ya isa ya sa duniya ta koma musulma. Akwai technology cikin idanun raƙumi, akwai technology cikin kunnuwan raƙumi, akwai technology cikin cikin raƙumi, zaman da yake bai sha ruwa ba, da process wanda yake ya converting in fat into water da makamantansu. Duka akwai su, akwai hanyoyi, akwai abubuwa na ban mamaki da dama cikin jikin raƙumi waɗanda sun isa su sa duniya ta yi imani da Alƙur'ani littafin Allah ne. Akwai abubuwa waɗanda sun yi zurfi da yawa, bayanin su ba kowane mutum ke iya ya ɗebe shi ba. Sun yi zurfi da yawa waɗanda ke nuna mana cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Kuma scientifically, waɗancan malaman na kimiyya kuma sun san su, kamar misalin da na bayar shekaran jiya na speed of light. Mala'iku an halice su da mi? Da haske. Don haka zai move with the speed of what? Speed of light. To tafiyar da suka yi zuwa sama a cikin yini wanda kwatankwacin wannan yinin shine mi? Shekaru 1000. Shekaru 1000 menene? Time ne. Ga time, ga speed, ga distance. Kaga distance, speed is equal to distance all over time. So da za mu tsaya mu yi calculation, mu zo mu ɗauki period na ainihin moon. Idan muka ɗauki wannan period nashi, sannan mu dawo mu yi amfani da other values waɗanda dukkaninsu they are clear, ba babu wani ɓoyayyen abu. Da simple calculator ma wannan ko ta wayar kana iya yi ne. Mu zo mu buga mu fitar, mu gama mu fitar, mu buga mu fitar, za mu fitar da speed of light cikin Alkur'ani mai girma. We have speed of light 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Muna da shi, wanda duk yaushe na suka san shi. Ka kalla ka gani laws na relativity waɗanda Albert Einstein ya yi, aka ce ya yi revolutionizing na abin nan science, ya jaye science ɗin da Sir Isaac Newton ya yi, ya kawo, ya buɗe sabuwar chapter ta harkar kimiyya. So waɗannan theories na relativity ga su a cikin ƙur'ani ga fili lafiya lau. Ɗan adam bai taɓa sanin akwai wani yini wanda ya fi yinin duniya tsawo ba. Ko ya taɓa sani? Yinin Jupiter, akwai planet inda yinin ta ya fi shekarar ta yawa. Idan ka ce yini ɗaya shekara ɗaya, sai shekara ta ƙare, sannan bayan an ɗauki tsawon lokaci da ƙarewar shekara, sannan safiya ta waye, sannan yini ɗaya. Don haka idan ana lissafi a wannan planet ɗin, to shekara gajeren lokaci ne bisa ga yini, ko kuma mu ce bisa ga kwana ɗaya. Akwai planet inda idan ka tafi can, kamin gari ya waye nan sai mun shekara 200 da wani abu, sannan gari ka wayewa can, kwana ɗaya na can. Wa ya san da wannan? Sai da ba duk da wannan kimiyyar ta zo. To tuni shi Ƙur'ani ya riga ya gama faɗin wannan labarin. Tuni Ƙur'ani ya riga ya gama faɗin wannan labarin, wanda dole sai a yi amfani da time and space da makamantansu.
Sannan aka iya sanin waɗannan kimiyoyin waɗanda ba a san su ba sai da baya. Shi yasa a kan sanin waɗannan abubuwan ma aka ce ma Albert Einstein greatest scientist of the 20th century. To a 20th century ya san wannan abin. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun 7th century ya riga ba da labari. Sama ga shekara 300 da sun kauce tuni har ya wuce wannan kimiyyar. To idan Albert Einstein zai zama greatest scientist na 20th century, shi Annabi Muhammad na wani century kenan? Kun ga of all time kenan ko? Ya rayu lokacin da ba microscope, lokacin da ba kayan bincike, ba telescope, babu waɗannan satellites da ake aikawa cikin sararin samaniya, babu wasu kayayyakin na'urori. Ya rayu cikin Larabawa waɗanda suke cikin hamada, waɗanda saboda jahiliya ka haifi ya mace ka turbuɗe ta, kuma ka dawo kana neman auren maka ɗiya mace, kuma mace ta haife ka. Akwai mu ana faɗan ƙabila da ƙabila saboda abin da bai kai kawo ba, a yi shekaru ana faɗa, ba su da aiki sai shaye-shayen giya. To amma kuma ya tashi cikinsu ya zo da kimiyyar da malaman ma yau ɗin nan har yau ba su gama gano wannan kimiyyar ba. Wallahi Yahudu ya san Annabi Muhammad. Ya arifunahu, sun san shi, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Sai dai mi suna ɓoye shahada ne, suna ɓoye abin da suka sani ne na gaskiya, ba su son su faɗi. Domin ku ta kowace hanya su ba su son a yi imani da Annabi Muhammad, ba su da maƙi duniya tamkashi. Don haka duk abin da zai sa a ce a yi imani da Annabi Muhammad, to ba su bayan wannan abin. Dan shi na suka yi musu Annabi Ibrahim, suka ce babu Annabi Ibrahim ma kwata-kwata. Da dai su imani da Annabi Muhammad, to gwamma su imani da babu ma Annabi Ibrahim, ƙarya ce, ba a yi shi ba. Ba a yi Annabi Ismail ba, ba a yi Annabi Ishaq ba, ba a yi Annabi Musa ba, ba a yi sauran annabawan Banu Isra'ila ba. They are just a mere tale. They are just tales. Tatsuniyoyi ne kurum. Don kada su imani da Annabi Muhammad. To amma alhamdulillah, shi kan Allah maɗaukakin sarki ya alƙawali sai ya cika hasken shi. Suna faɗa da shi ta can, musuluncin na bullo musu ta nan. Yana daga cikin fassarori na tulu'u shamsi min magaribiha, huduwar rana daga mafaɗarta. Tabbas rana wannan kaskon rana zai huɗu daga mafaɗa. Ai da duniya ta canza direction na rotation nata, shikenan. Da ta canza direction da take zagaye, rana za ta huɗu daga mafaɗa ko? Don haka other planet duk sun yi wannan ai. Other planet duk sun yi wannan. Once in a time sun taɓa canza direction da suke juyawa, a rana ta hudo musu mafaɗarta. Wannan duniyar tamu ita ake jira, kuma ranar na nan tafi. Ran da mutum zai ɗaga kai, maimakon ya ga rana ta hudo daga yamma, daga gabas, sai ga rana ta hudo daga yamma. Ranar da mai aukuwa ta auku, ranar da mai tuba zai tuba, alhalin kasancewa an rufe ƙofar tuba. Kowa a wannan yanayin zai tuba, har ba Yahudan da ke da kangara zai daga hannu ya ce inni tubtu al'ana, yau kan na tuba ya Allah, yanzu na tuba. Alhalin kasancewa lokaci ne wanda imanin mutum bai amfanin shi, mutane na ta halaka. To haka al'amari zai kasance. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Don haka dai a takaicen takaitawa, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man azlam, wane ne mafi zalunci, mimman katama shahadatan indahu, bisa ga wanda ya ɓoye shaidu wanda yake ga hannun shi, minallahi, shaidu na daga Allah. Allah ya baka shaida cikin littafi ka ɓoye. Amma wa mallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai zamo rafkananne ga abin da kuke aikatawa ba. Ya ku Yahudawa, abin da kuke aikatawa Allah bai rafkanu ba, yana da masaniya akan shi, kuma akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da zai kama ku.
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Tun da zuba mu lura da lokaci ba, ashe lokaci ya wuce.